صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جماعة المسلمين. Yau muna 4 ga watan Ramadana shekara ta 1442, wanda ya zo daidai da 16 ga watan huɗu a shekarar miladiya 2021. Allah muke roƙo don tsarkin sunayensa ya mana muwafuka da alkhairin duniya da lahira. ‘Yan uwa musulmi masu saurare, muna taya juna mu murna wannan dama, muhimmiyar dama da muka samu na Allah ya ba mu ikon mahalarci wannan wata mai alfarma. Kuma alhamdulillah, ɗoriya akan wannan ainihin muka samu kanmu daga yayewar wani baƙin ciki na ainihin wata masifa da ta shafi duniya baki ɗaya, wanda yake har mu ma nan taɓa wannan ɓangaren ta shafi ainihin kowane fanni na rayuwar ɗan adam. Domin duk abin da aka ce ya shafi addini, ba ra'i wannan lokacin ka kowannen mu yana gida, shi ma ya zama mata tsari. Amma Allah cikin hikimarsa, cikin rahamarsa, sai ya yi mana wannan. Allah muna godiya gare ka, kuma muna ƙara miƙa ƙoƙon baranmu yadda ka yayi mana wannan damuwa, duk da bata kwaranye gaba ɗaya ba, to muna fatan sauran damuwan ma, tun daga kashe-kashe da buge-buge da ƙone-ƙone da halaka al'umma da ta'addanci cikin gari da dauji ko ina, ya Ubangiji Allah ka yaye mana shi. Allah ba dan halinmu ba, Allah ka yaye mana wannan damuwa. Su kuma shugabannin, Allah ka riƙe hannayensu zuwa ga adalci, ga dukan wanda aka bashi wani matsayi na ya kula da kaza, ya kula da kaza, Allah ka taimake su bisa adalci. Waɗanda yake ba adalci ne a kansu ba, in masu shirya ne Allah ka fi mu sani, in ba masu shirya ba ne Allah ka hutar da al'umma cutarwarsu. Sannan su ma 'yan ta'addan kansu muna fatan Allah ka hutar da al'umma cutarwarsu. To 'yan uwa musulmi, a watan Ramadan ne wanda muke ciki, wanda watan Ramadan ta harshe na ainihin Islam ana mai kirari da kalmomi masu yawa. Daga ciki ana cewa watan Ƙur'ani, ana cewa watan azumi, ana cewa watan sadaka, ana cewa watan ainihin sadar da zumunta, wajen kai dukkan wani ɗimbin alkhairi wanda ka san Alƙur'ani ya ambata, to wannan watan ainihin ya ƙunshe su. Wato ana son ka zage dantse, ka ninka ninkin ba ninkin ɗoriya akan wani lokaci da kike wanda ba Ramadana ba. Haka nan in aiki ne wanda Ƙur'ani ya ce ka bar kaza, ka bar kaza, to ɗoriya akan sauran watannin, a wannan watan Ramadana ɗin ka ƙara nisanta shi nesan ba nesa, nesa ƙwarai da gaske. In ba ka iya bari a cikin miliyan, a cikin guda ɗaya da kake yi, to guda ɗaya ɗin nan a ce ka kasa shi miliyan, kashi ɗaya kake yi daga cikin guda ɗaya. In har ba ka iya bari, in kusan bari, in kusan samu ne a ce mun bar shi gaba ɗaya. To daga cikin ayyukan alkhairi, huɗu ba ta mu sai ta taɓa wani ɓangare na ciyarwa, wanda in an dibi halin da mu al'umma muke ciki, lallai akwai buƙatar mu ƙara ainihin jajancewa, mu ƙara daddaurewa, mu cije ainihin mu riƙa ciyarwa. Ainihin ba ɗaya aka zama ba, in wancan yana da wadata, ni da ba ni da ita, ko kai da baka da ita, mun koma waje ɗaya muna cewa su masu wadata sun ƙi ciyarwa. To kai ma kana da wadata, domin aƙalla dai ba za ka rasa ko da mai ƙwarar dabino ɗaya da Allah ya mallaka maka ba ko? Annabi cewa ya ittaqun nara walau bi shaqqi tamratin. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron gujewa azabar Allah wuta ta hanyar sadaka. Ba ku samu abin da za ku yi sadaka ba sai ƙwarar dabino ɗaya kuka mallaka, to kowannen ƙwarar dabino ɗin ta bahaushe ka daure, ka cije, ka rintsa ido, ka ɓara ka ba wani wanda shi bai mallaki wannan ƙwayar dabino ba. Ko wannan ainihin kuka ainihin ka samu dama, ko da da wannan dama ka yi. To bare ko yana da wahalar gaske a samu ɗan uwa wanda yake yana rayuwa cikin al'umma bai mallaki ƙwayar dabino ba. Eh, za ka iya wayar gari baka da komai, baka da kowa, amma me kafin wannan lokacin da za a buƙaci ƙwayar dabino ɗin, Allah ya azurta ka da wani wanda zai baka kila ƙwaya biyu, kila ƙwaya ɗaya. To wannan ɗaya da ya baka, yi ƙoƙari ka raba ka sama wani. To ina ga a ce Allah ya baka dukiya, ina ga a ce Allah ya baka abin da ka iya ciyar da wani. Allah subhanahu wata'ala da ya mana, ya nuna mana matsayin dukiya, cewa ya ku sani dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne gare ku. Duk abin da aka ce fitina kuwa, wato nau'i ne na a jarabta ka, nau'i ne na a jarabta ni, nau'i ne na a jarabta mu baki ɗaya. To wannan jarabtawa mu sani ainihin in mun ci jarabawa mun aiwatar da wannan dukiya irin yadda Allah ya ce, to hakika Allah a wajen shi akwai wani irin lada wanda yake mai girman gaske wanda ya tanada. Don haka nan a wata aya Allah subhanahu wata'ala ya ce duk abin da kuka ciyar Ko menene, ko mai kankantarsa, Allah zai maida maku ninkin ba ninkin abin da kuka yi. In ba ka gane ba, ka koma kirarin Bahaushe. Yana kirari, yana godiya, yana cewa inda aka ɗauki allura, Allah ya maida garma 10. To na Allah duk ya wuce wannan. Allah subhanahu wataala ya kamanta mana a cikin wata aya, yana cewa duk wanda ya ciyar da ainihin abin da ya ciyar, kamar misali ne he kwatanta mana da gona, gonar da ake shuka a shuka ainihin wato yabanya wacce yake ta yi kyau kuma ta kama ƙasa da kyau. Akwai yabanya irin su gero da sauransu waɗanda yake in ka shuka ƙwaya ɗaya suka fito, sukan yi ‘ya'ya, sukan yi rassa, su haihu da yawa. Ga wata ta kai ga ainihin ta kai ga reshe bakwai, kai wata ma reshe 10. Sai Allah ya tsaya a bisa takaita misali ya ce ainihin ta yi reshe bakwai. Reshe bakwai ɗin nan za ta kai ga cewar kowane reshe ɗaya yana da zanganniya ɗaya. Shin zanganniyar gero ta tsaya a ƙwaya 100? To bisa takaitawa ta tsaya a ƙwaya 100. To kaga 100 sau bakwai. Kaga kenan kan ƙwaya ɗaya da ka ciyar, Allah zai ninka maka ninkin ba ninkin har ninki 700. To na san kuma duk yadda ka kai ga cewar kai marowaci ne, amma lude ɗaya ka ba da na kunu, to a lude ɗaya na kunu ƙwaya nawa za a samu? Kila za a samu ƙwaya uku ko? Kai, wani ya ɗaga kai ya ce tafi. To ina ga a ce ainihin ka ba da mudu guda, ina ga a ce ka ba da mudu biyu, ina ga a ce ka ba da fiye da haka. Kai ɗan uwa musulmi, in Allah ya baka dama, daure ka yi amfani da wannan dama da ka samu kafin wannan rashin damar ta zo. Ka dama alkhairi domin ka sha alkhairi wajen Allah subhanahu wataala wanda yake kyauta shi ba ta da iyaka. Abin da ke wurin Allah bai raguwa, ba ma karewa ba, bai raguwa. Sai dai matsalar daga mu take. In mun ɗauka za mu ba da, shedan zai ce ka tuna fa, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Ash-shaytan ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Zai ta maku, zai ta maku dodon gona da cewa za ku talauce, za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Ya umarce ku da alfasha. Amma shi Allah fa yana umarninmu da duk abin da za mu yi, za mu samu yardar shi, za mu samu gafarar shi. Ya kai ɗan uwa musulmi, ka zama mai wayau, mai hikima, inda in Allah ya baka 10, cikin 10n nan da ya baka, ka yi ƙoƙari ka ɗauki guda ɗaya daga cikin 10 ka ce Allah ga na ka riƙe mu, ga na ka aje mu, Allah sai na zo. Shin wannan a ce ya gagari ɗan uwa musulmi? Wannan a ce ya gagare ki ya ke ‘yar uwa musulma? Kai, kar mu zama ‘yan baya ga dangi. Ranar da waɗanda Allah ya baiwa sakamako, mu kuma za mu yi ta nadama, nadama da ba ta da amfani. Allah ka raba mu da nadama, nadama da ba ta da amfani. Annabar rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani yini da za a wayi gari, ba wai cikin Ramadana ba, kowane yini daga cikin yininnika na shekara, akwai mala'iku guda biyu waɗanda suka sako da umarnin Allah, suna yawo cikin sararin duniya na suna addu'a. Ɗaya addu'a da yake yi yana cewa ya Ubangiji, duk mai ciyarwa Allah ka maida mai ninkin ba ninkin na abin da ya ciyar. Ya ɗaya kuma yana cewa ya Ubangiji, duk wanda ya miƙe ya ƙi ciyarwa, Allah ka maida mai hasara, Allah ka maida mai hasara. Kai, so da yawa akan ji ko mukan ji ana ba da misali, waɗanda suke ba da misali ganin ne ba jiyau ba. Wani dattijo Allah ya mai rasuwa, dattijo ne wanda yake ya mallaki kuɗi, ya mallaki dukiya. An ce kafin a raba gado, kowane ɗa ɗaya daga ciki an ba shi ainihin miliyan 5, yana da ‘ya'ya tara. Me kake tsammani abin da ya bari? Aka ce wannan miliyan 5 5 wai so mun taɓa ne su fara kashewa kafin a raba gado. Bayan da aka yi wannan, sai wani abokinsa, abokin shi mai mutuwa, ya zo ya tara magada ya ce kai Alhaji, lokacin kafin ya mutu mun fara shawara da shi, yana son zai samu wani masallaci ya gina, ko da bai iya gina masallacin juma'a ba, ko da masallaci na salawatul kamsa ya gina. Sai 'ya'yan wannan sai ya dibi wannan, wannan sai ya dibi wannan, ya ce kai baba fa bai da wannan ajandar. Sai wannan ya tashi yana, sai wannan ya tashi yana, sai wannan ya tashi yana. Wallahi, wallahi dan uwa musulmi, ka riƙa ji a jiki, in ka mutu ka bari wannan dukiyar, ya magadan za su yi da ita? Za su bi Allah da ita? Su kansu ba ma su yi maka ba, shin za su bi Allah da ita? Kai masu tarbiyya da za su ɗauki wannan hanya, ko kuwa in ka mutu suna ta fati ne, mai gadi ya tafi, wanda ya hana su su komai ya tafi. Mu cire gwargwadon abin da Allah ya baka, mu cire gwargwadon abin da Allah ya baka. So da yawa nake kwatanta mana, ka san malam Bahaushe wani lokaci yana da kalmomi na hikima. Wani Bahaushe ya je ya gaida mai gidansa, Da ya samu kuɗi, ya samu wadata, ya samu suturu, sai ya dawo gida. Da aka ji ya dawo, shi ma na ƙasa da shi wanda ba su iya zuwa wajen mai gidansa, sai suka zo suka kewaye shi, shi ma sai ya riƙa iba yana ba su, ya ba wancan, ya ba wancan, ya ba wancan, ya ba wancan. Gobe jibi da ya koma sai yake mai kirari yana cewa mu zo gida mai murna, mu ma an mun koma gida mu je ana mana. An baka mudu ɗaya, yi ƙoƙari ka daure cikin mudu ɗaya ɗin nan kai ma ko lude ɗaya ka ba wani. Wallahi akwai wanda yake zai ce maka ni ko ƙwaya ɗaya ban samu ba har azumin ya wuce, kuma bai samu ba. Shin me zai sa kai ka samu wani ba zai samu ba? Ko kana tunanin abin da za a baka za ka yi ta ci ne har iya rayuwarka? Ba mamaki na wannan rana iyaka abin da ka mallaka kenan. Sai ka mutu magadanka su riƙa maka irin na wancan. To mu yi ƙoƙari mu daure, mu cije, mu ga mun yaƙi shedan, mun samu hanya wanda Allah zai buɗa mana mu tafi gidan rahama sakamakon damar da muka samu. Yau ga mu cikin al'umma ana lissafa mu daga cikin mutane, amma kar ka yi mamaki, kila ni ɗin nan a yanzu da nake magana ba zan kai ga saukan mimbari ba, sai dai a me, sai dai a sako da ni. Ai an sha yin irin wannan. Kila kai da kake cikin sahu, sai dai bayan an gama sallah a ce to ga wani bawan Allah ya riga mu. Ko kuma na da tabbas dan cewar a'a muna biye ga Allah subhanahu wataala. Ajanda ce ta Allah ɓoye take, kai baka sani ba, ni ban sani ba. In ya aiko ta fa ba wani magama sai tafiya. Kadiba bawan Allah, dan uwa Allah ya gafarta masa, ɗaya daga ciki wanda yawancinmu mun san shi a ido, mun san shi kuma a muryarsa, mun san shi a ainihin karanta da al'umma musulunci. Sheikh Jafar, a ina ya rasu? A ina ya rasu? A kasuwa? A masallaci ya rasu. Kuma yana sallah daga cikin salloli waɗanda yake bayan ma salawatul kamsa, sallar subahi, kuma subahin tarar juma'a, yana jagoran al'umma kuma yayi sujada. Allahu akbar, Allah ka sa mu cika da imani, Allah gafarta wa wannan mabiya. To saboda haka nan wayannan na ba mu misali ne, in tsananin biyayyarka ne kake tunanin ba za ka mutu a masallaci ba, gashi ya rasu. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umar dan Khattab yana cikin masallaci, shi ma aka ainihin sare shi, ko da bai mutu nan take ba, amma dalilin yana cikin sallah aka yi mai wannan, ya kuma tafi. To haka nan in aikin banza ne, kwana-kwanan can suke ba da labari a shahada a wuyansu. Wata yarinya ta je irin gidan disco ɗin nan, ana sheƙi aya, ana menene, ana menene, ta ebi abin da ta iba ya fi ƙarfinta, nan take ta faɗi cikin ainihin dandalin ƙarewar lalata da shan giya da iskanci, a nan ta mutu. Saboda haka nan kar ka yaudari kanka, wallahi in mutuwa ta zo nan take za ta ɗauke ka ko a ina kake. To da haka mu zama muna nufin alkhairi, in mun nufi alkhairi to mu ɗabbaka shi a aikace. Muna fatan Allah ka taimake mu. ‘Yan uwa musulmi, ai ta ƙoƙarin yalwatawa, ai ta ƙoƙari ai amfani da wannan damar. Kuma a wannan gaba ina son in tunatar da kaina da sauran ‘yan uwa masu kallo suna surutu, ana ganin musamman mata za ga suna ta yawace yawace da ‘yan buhuna, ana zuwa nan ana layi, ana zuwa can ana layi. Kai in Allah ya taimake ka da wadatar zuci baka zuwa, to riƙe bakinka. An sai da wasu in an ba su, ai kaza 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 suke, kai kuma an baka me za ka yi? In an baka me za ka yi? Riƙe bakinka. Baka iya zuwa, to riƙe bakinka. Ita bukatuwa in ya zan cewar bawa ya san in ya je wuri kaza za a bashi kuma yana da buƙata, ya halatta ya je. Abin da aka hana maula aka hana, amma can ana rabawa, can ma ana rabawa, can ma ana rabawa, kana da buƙata, an kana da buƙata kai me ka je. Ko da ba zakka ba ne, malamai sun ce zakka ce, Allah ya ce lisa'ili wal mahrum, ya halatta zakka an kwankwasa maka gida. Malam Suleiman yana gida, aka ce eh yana gida, to ina sallama, yana zuwa in ce Malam Suleiman na ga lokacin zakka ya zo ba ni, ya halatta. Amma sauran maula da abarace barace shine aka ce a tana da sharuɗa, sai ka cika sharuɗa sannan zaka je. Nan dai a taƙaice ina mana ishara ne don gane da 'yan surutan. Don Allah mu riƙe bakunanmu, mu riƙe bakunanmu. Allah ka wadata mu haƙiƙanin wadata, wadatar zuci. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu mafita duniya da lahira. Abin da ya dame mu Allah ka yi mana maganinsa. ‘Yan uwa musulmi, zan takaita na Hausa, sauran ma haɗu cikin Larabci. Allah ya ba mu dacewa, ya karɓa mana, ya kuma yaye mana damuwanmu, ya ba mu lafiya mai amfani, ya zaunar da mu lafiya. Allah ka jagorance mu ainihin cikin gudanar da aikin alkhairi.
Allah ka ba mu ikon kaucewa sharrika da dukkan abin da babu yardarka a ciki. Alhamdulillahi alladhi anzala alqur'ana fi Ramadan waj'alahu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan وفضل كل ما يقع فيه من أفعال الخير وأدرب البر والإحسان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أي زمان ومكان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الهادي إلى طريق الجنان. اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك محمد المصطفى من عدنان وآله وصحبه ومن تبعهم بالإحسان. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى فيما آتاكم، ومن ذلك المال الذي أعطاكم إياه فتنة ليبلوكم فيما آتاكم، هل تحسنون التصرف فيه أم تفعلون كما تشاءون؟ إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فمن الناس من ينفق ماله في شهوات نفسه المحرمة وفي لذاته التي لا تزيده من الله إلا بعدا، فهذا يكون ماله وبالا عليه والعياذ بالله. ومن الناس من ينفق ماله ابتغاء وجه الله فيما يقربه إلى الله على حسب شريعته، فهذا ماله خير له. ومن الناس من يبذل ماله في غير فائدة، ليس في شيء محرم ولا في شيء مشروع، فهذا ماله ضائع عليه. وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن إراءة المال. يا عبد الله، فينبغي للإنسان إذا بذل ماله فيما يرضاه الله أن يكون واثقا بوعده سبحانه وتعالى. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. وهذا يفسره قول الرسول صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العبد فيه إلا ملكان ينزلان، ويقول أحدهما: اللهم أعدي منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعدي ممسكا تلفا. متفق عليه. وليس كل ممسك يدعى عليه، بل الذي يمسك ماله عن إنفاقه فيما أوجب عليه، فهو الذي تدعو عليه الملائكة بأن الله يتلفه ويتلف ماله والعياذ بالله. أيها السادات المستمعون الكرام، وهذا التلف ينقسم إلى قسمين: تلف حسي وتلف معنوي. وأما التلف الحسي فأن يتلف نفسه بأن تأتيه آفات تحركه، أو السارق يسرقه، أو غاصب، أو غير، أو ما أشبه ذلك والعياذ بالله. وأما التلف المعنوي فأن تنزع بركته بحيث لا يستفيد الإنسان به في حياته. ومنه ما ذكره النبي صلى الله عليه وسلم، ومنه ما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه: أيكم مال وارثه أحب إليه من وارثه؟ قالوا: يا رسول الله، ما منا أحد إلا ماله أحب إليه، فمالك أحب إليك من مال زيد وعمرو ولو كان من وارثك. قال: فإن ماله ما قدم ومال وارثه ما أخر، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي هدانا للإيمان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الديان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب المعجزات والبرهان. اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك المبعوث آخر الزمان وآله وصحبه ومن تبعهم بالإحسان. أما بعد، فيا أيها المستمعون الكرام، فاتقوا الله تعالى في أمره ونهيه حتى يأتيكم اليقين. وقد حث الإسلام والأغنياء على بذل المال في شتى وجوه البر، وحضهم على إنفاق في سبيل الله بسخاء وطيب النفس، وذلك وقاية لنفوسهم وإيالهم من الأمراض والعلل. اقرأوا على سبيل المثال إن شئت مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. وفي معنى الحديث عن سيد الورى: إن الصدقة تدفئ غضب الرب وتدفئ الميتة السوء، أي تدفئ عنه شر الموت، أي تدفع عنه شر الموت على سوء العاقبة. ومن ذلك قال عليه الصلاة والسلام: يا أمة محمد، والذي بعثني بالحق لا يقبل الله صدقة من رجل وله قرابة محتاجون إلى صلته ويصرفها إلى غيرهم، والذي نفسي بيده لا ينظر الله إليه يوم القيامة. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. يا أيها الناس، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا إلهنا وإله كل شيء إله واحد، نسألك عفوا عافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا للصلاة، سووا صفوفكم يرحمكم الله. A daidaita ciki da waje, ‘yan uwa, don Allah a daure a riƙa shiga sahu, a riƙa daidaitawa, kar a bawa shedan ka ba daidaituwa sahu na daga cikar sallah.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Aqimu wa tadilu sawu sufufakum yarhamukumullah. Ciki da waje, waɗanda ke rana a daure, don Allah a daure. Ɗan takaitaccen lokaci ne, zafin jahannama ya fi zafin rana. Muna fatan Allah shi karɓa mana dukkan abin da muka yi daidai. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Allah ne ba aure. Ce ba aure.